Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce samar da abinci shine babban abin da gwamnatinsa ta sanya a gaba ta baiwa muhimmanci. A cewar ƙaramin ministan aikin gona na ƙasar nan Alhaji Aliyu Abdullahi, tun bayan da aka rantsar da shugaba Tinubu a watan Mayun shekarar 2023, gwamnatinsa ta ɓullo da shirye-shirye da dama domin tabbatar da wadatar abinci a ƙasar nan. A cikin wuta hira da ya da kafar tashar talabijin ta Channels a shirinta na hantsi na Sunrise Daily, ministan ya ce a cikin shirye-shiryen Tinubu samar da abinci shine a kan gaba, aka kuma bunƙasa aikin noma yana cikin manyan muradan shugaban ƙasar, saboda baya ga samar da abinci da ɓangaren noma zai kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Aliyu Abdullahi ya ce shugaba Tinubu ya damu matuƙa da matsalar ƙarancin abinci da ake fama da ita a ƙasar nan, inda ya ce a wasu lokutan shugaba Tinubu kan sanar da su cewar babban burinsa shine ya kai al'ummar Najeriya matsayin da babu wanda zai kwana da yunwa. Hauhawar farashin kayan abinci da ake fama da ita a Najeriya a baya-bayan nan ta jefa miliyoyin mutane a cikin yunwa a Najeriya. A wannan yanayi da ake ciki, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɓullo da wasu hanyoyi na sauƙaƙa rayuwa, ciki har da rabon tallafin abinci ga miliyoyin 'yan Najeriya. To nan kuma shugaba Tinubu ya taya ɗan takarar shugaban ƙasar Ghana na jam'iyyar NDC mai hamayya John Dramani Mahama murnar nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasar. Wannan hakan na zuwa ne bayan da mataimakin shugaban ƙasa Muhammad Bawumia ya amince da shan kaye. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta ce shugaba Tinubu ya yi fatan cewa hulɗa tsakanin ƙasashen biyu za ta ƙaru da kuma ganin kwanciyar hankali a faɗin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS. Tinubu ya jinjina wa al'ummar Ghana ta yadda suka fito suka yi zaɓe, inda a ɗaya gefen ya kuma yaba wa halin dattaku da Bawumia ya nuna na amsa shan kaye tun kafin hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da sakamako. Har zuwa yanzu dai hukumar zaɓen ƙasar bata fara bayyana sakamakon zaɓen a hukumance ba. To dangane da wannan batu, jagoran adawar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya aike da saƙon taya murna ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC mai hamayya a Ghana, John Dramani Mahama, a kan nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan da ɗan takarar jam'iyyar NPP mai mulki Mahamudu Bawumia ya amince da shan kaye tare da taya Mahama murna. Ina miƙa saƙon taya murna akan nasarar da ka samu, mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Ghana John Mahama, in ji Atiku. Har yanzu dai hukumar zaɓen ƙasar bata fara bayyana sakamakon zaɓen a hukumance ba. Sannan kuma sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Sanata George Akume ya buƙaci 'yan siyasa daga arewacin Najeriya da ke neman tsayawa takara a zaɓen shugaban 2027 da su jira har sai 2031. A cewar sa, lokacin shugaba Bola Tinubu ya kammala wa'adinsa na biyu na shugabancin Najeriya. Akume a hirarsa da tashar talabijin ta TVC ya ce daga kudancin Najeriya ne ya kamata a fitar da shugaban ƙasa a 2027. Shugaba Tinubu ɗan kudanci ne kuma a bar shi ya kammala wa'adinsa na biyu. Duk wanda ke neman mulkin ƙasar nan daga arewa a 2027 ya jira zuwa 2031, in ji Akume. Ya ƙara da cewa ya kamata a bar 'yan kudu su yi mulki na shekaru 8, daga nan sai a koma arewa. Idan ba haka ba za a lalata ƙasar nan. Tun bayan da gwamnatin Tinubu ta soma yunƙurin yi wa dokar harajin ƙasar nan garan bawul, gwamnatinsa ke fuskantar adawa daga arewacin ƙasar. A nan kuma wani tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya jaddada cewar za a iya samun nasarar yaƙi da cin hanci da rashawa ne kawai idan har manyan jami'an gwamnati suka riƙa ba da bahasi akan abin da suke aiwatarwa. Tsohon shugaban ƙasar ya ce magance matsalar rashawa a matakin manyan shugabanni zai kafa misali ga wasu kuma zai nuna jajircewar gwamnati akan tabbatar da gaskiya da adalci. Obasanjo ya bayyana haka ne a daren jiya Lahadi a wata tattaunawar da wani gidan rediyo mai zaman kansa da ke birnin Abeokuta, fadar gwamnatin jihar Ogun, ya yi da shi A shirinsa mai taken Boiling Point Arena. Tattaunawar, wacce wasu gidajen rediyon masu zaman kansu suka yada a birnin na Abeokuta, ta mai da hankali ne akan ayyukan gwamnatin Obasanjo da kuma yadda yake kallon Najeriya a yau. To nan kuma ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta bayyana cewa jerin sunayen jakadu a ƙasashen waje da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta na ƙarya ne. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar ta buƙaci jama'a da su yi watsi da jerin, inda ta ce shugaban ƙasa ne kaɗai zai iya naɗa jakadun Najeriya a ƙasashen waje. Naɗa jakadun ƙasar waje hurumin shugaban ƙasa ne kaɗai, kuma bai naɗa kowa ba, in ji sanarwar. Sanarwar, wacce mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje Kimiebi Ebienfa ya sanya wa hannu, ta ce al'ummar Najeriya kada su ɗauki jerin da mahimmanci. Yanzu sai batun tsaro, inda gwamnatin jihar Borno ta ce mayaƙan Boko Haram sama da 170,000 ne suka ajiye makamansu a ƙarƙashin shirin afuwar da ta bullo da shi da zummar kawo ƙarshen tashin hankali da aka shafe shekaru 14 ana yi a jihar. Kwamishinan yaɗa labaran jihar, Farfesa Usman Tar, ya bayyana haka dangane da tashin hankalin da ya yi sanadiyar rasa dubban mutane da kuma raba sama da miliyan 2 da muhallansu a lokacin da ya ziyarci tashar talabijin, wato tashar kafa yaɗa labarai ta RFI Hausa. Farfesa Tar ya ce shirin nasu na afuwa da suka yi wa suna Borno Model for Peace, Reconciliation and Development ya taimaka wajen haifar da zaman lafiya a sassan jihar. Kwamishinan ya ce tun a shekarar 2021 da Abubakar Shekau ya kashe kansa, gwamnan jihar Farfesa Babagana Zulum ya kira taron jama'ar jihar, wanda ya goyi bayan matakan da gwamnati ke ɗauka na tabbatar da zaman lafiya da kuma aiwatar da shirin afuwar. Ya ce a ƙarƙashin shirin an umarci duk wani ɗan bindiga da yake buƙatar ya ajiye makamansa da ya kai kansa wurin sojoji, waɗanda daga bisani za su tantance shi tare da miƙa wa jami'an gwamnati waɗanda ke aiwatar da shirin sulhun bayan kwance musu ɗamara. Kwamishinan ya ce shirin ya samu karɓuwa sosai ganin yawan mayaƙan da suka ajiye makamansu, aka kuma horar da su wajen sauya musu tunani tare da sanya su a cikin jama'a. A nan kuma hukumar hasashen yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen cewa za a fuskanci yanayin hazo da ƙura a sassan Najeriya daga yau Litinin ɗin nan zuwa Laraba. Hukumar ta ce yankunan arewaci da ma na tsakiyar Najeriya ne za su fi fuskantar yanayin na hazo da ƙura. NIMET ta ce za a samu matsala wajen hangen nesa saboda hazon a tsawon kwanaki ukun. Daga nan hukumar ta buƙaci jama'ar da ke zaune a yankunan da hazon zai fi tsanani da su ɗauki matakan kariya, musamman waɗanda ke fama da wata larura da ta shafi rashin ƙura ko hazo kamar asma ko kuma cututtukan da suka shafi numfashi. Haka zalika, NIMET ta shawarci kamfanonin jiragen sama da ke zirga-zirga a Najeriya su tabbatar sun samu cikakken rahoto game da yanayi da za a iya kasancewa da shi a 'yan kwanakin da aka yi hasashen fuskantar hazo da ƙurar. To nan kuma hukumar hana yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta bayyana fargaba game da ɓullar sabuwar cutar corona a ƙasar Australia da ma wasu ƙasashe 42. Yayin da take bayani akan sabuwar cutar ga jami'anta, ta buƙaci dukkanin asibitoci na gwamnati da ma masu zaman kansu da su ƙara yin gwajin da suke yi akan dukkanin marasa lafiya da suke zargin sun kamu da sabuwar cutar ta corona. Cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, NCDC ta ce duk wani samfuri da aka samu yana ɗauke da cutar to a kai shi ɗakin gwaje-gwajenta ko kuma guraren gwajin da aka tantance. Hukumar ta ce ta shirya tsaf domin tunkarar wannan matsala ta ɓullar sabuwar cutar corona. NCDC dai ta ce yanzu haka sabuwar cutar ta ɓulla a ƙasashe kamar Amurka da India da Australia da Birtaniya da China da New Zealand da Thailand da Canada da Singapore da kuma Najeriya. To nan kuma shirin zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa wani masanin tattalin arziki a Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Kabiru Ɗandago, ya ce masu kuɗi ya kamata su biya haraji.
Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai ɗora inda masanin tattalin arziki kuma ƙwararre a fannin haraji, Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara harajin da take karɓa daga mawadata a maimakon ƙarin harajin sayan kayayyaki na VAT. Farfesa Ɗandago ya ce ya kamata gwamnati ta soke harajin VAT, ta ɓullo da harajin mallakar kadarori da harajin sayan kayan alfarma. A cewarsa, yin haka zai sanya gwamnati ta samu ninkin kuɗaɗen shiga da take samu daga VAT a halin yanzu. Farfesa a fannin aikin akanta ya bayyana cewa karɓar waɗannan harajin zai rage bambancin talaka da mai kuɗi, saboda masu kuɗi ne za su fi biyan harajin. Misali, a sanya haraji akan abubuwan alfarma da waɗanda mawadata suke saye, a cewarsa. Ya ci gaba da cewa waɗannan nau'ukan haraji za su sama wa gwamnati ninkin biyu na abin da take samu daga VAT. A nan kuma, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, EFCC, ta ce tana aiki da wasu hukumomin ƙasar nan a wani sabon yunƙuri na ɓullo da hanyoyin ƙarfafa gwiwar matasa. Ta ce tana yin hakan ne baya ga ƙoƙarin wayar da kai da ilmantar da matasa game da hanyoyin neman kuɗi na halaliya a intanet, maimakon aikata laifuffukan intanet da za su iya kai mutum cikin wahala da ɗauri da kuma da na sani. Shugabar sashen wayar da kai da inganta halayya ta EFCC, Hajiya Aisha Muhammad, ce ta bayyana hakan a wani ɓangare na bikin ranar yaƙi da rashawa ta duniya. Ana gudanar da bikin ne a duk rana irin ta yau, 9 ga watan Disamba. Taken ranar na bana dai shine haɗa kai da matasa wajen yaƙi da cin hanci, kyautata halin ƙwarai domin gobe. To daga fannin labaran ƙetare kuma, akalla fararen hula 21 ne 'yan bindiga suka kashe a ranar Asabar da ta gabata a yayin wani hari da suka kai kan wata mota samfurin fasinja a yankin Tera da ke jihar Tillaberi a yammacin jamhuriyar Nijar, kamar yadda tashar talabijin ɗin ƙasar ta sanar. A rahoton mako-mako da ma'aikatar tsaron ƙasar ta saba fitarwa, gwamnatin ta ce an kai harin ne da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Asabar, daidai lokacin da kasuwar ƙauyen ke tsaka da ci, abin da ya sa aka samu asarar rayukan fararen hula da dama. Rahoton ya ƙara da cewar ko a ranar Juma'a da ta gabata, sai da dakarun ƙasar biyu suka mutu bayan da ayarin motocinsu ya taka wani abin fashewa da aka ɗana a ƙauyen Tiyawa, duk dai a jihar ta Tillaberi. Da yake jagorantar jana'izar waɗanda suka mutu a harin, gwamnan jihar Tillaberi, Kanal Maina Bukar, ya jajanta wa iyalansu da sunan gwamnati tare da fatan samun lafiya ga waɗanda suka jikkata. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da dakarun ƙasar ke ƙara ƙaimi wajen fatattakar 'yan bindigar da ke addabar jama'a a wannan yanki da ya raba kan iyakoki da wato iyakan ƙasar da ƙasashen Mali da Burkina. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na dab da gurfana a gaban kotu a gobe Talata a karon farko a shari'ar da yake fuskanta ta zarge-zargen aikata almundahana, inda ya musanta aikata ba daidai ba. Wannan dai wata muhimmiyar gaba ce a shari'ar da ke zuwa a daidai lokacin da shugaban ke fuskantar yaƙi a Gaza tare da sammaci daga kotun duniya akan tuhume-tuhumen aikata laifuffukan yaƙi. A cikin ƙasarsa kuma, Netanyahu na fuskantar shari'a kan zarge-zargen zamba da cin amana Da karɓar rashawa a wasu al'amura guda uku. Netanyahu ya musanta zargin aikata ba daidai ba. Sai dai gurfanarsa a gaban kotun tawaya ce a tsawon shekarun da ya shafe yana siyasa, wacce ta saɓa da kimar ƙasaitaccen shugaba mai mutunci da yake ƙoƙarin nunawa. Shari'ar dai za ta cinye wani gwaggwaɓan kaso na lokacin Netanyahu a wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci ga Isra'ila, yayin da zai shafe makonni yana fuskantar shari'a, za a buƙace shi da ya ci gaba da tasrifin al'amura a yaƙin Gaza da kula da yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakaninsa da ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ta Lebanon, da kuma sanya idanu a kan barazanar da ke fitowa daga ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ciki har da Iran. Wannan ne zai zamo karon farko da wani firaministan Isra'ila zai gurfana a gaban kotu a bisa tuhumar aikata laifi, kuma sau da dama Netanyahu ya yi ta janyo tsaiko a shari'ar, yana fakewa da yaƙin Gaza da matsalolin tsaro. Alƙalan kotun sun ba da umarnin a ci gaba da shari'ar a gobe Talata, inda suka mayar da sauraron ƙarar zuwa wata kotun ƙarƙashin ƙasa da ke birnin Tel Aviv a matsayin matakin tsaro. To daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar Kano Pillars ta doke Katsina United da ci 1-0 a wasan mako na 16 na gasar Premier League ta ranar Lahadi a filin wasa na Sani Abacha da ke Kofar Mata a Kano. Tun kafin tafiya hutun, wato tafiya hutu na Pillars ta ci ƙwallon ta hannun Abba Adam, haka kuma aka tashi kenan wacce ake kira sai masu gida ta haɗa maki ukunta da take buƙata. Karon farko da Pillars ta samu nasara a bana a gida bayan da ta riƙa buga wasanninta a jihar Katsina sakamakon gyara da aka yi wa filin nata. Arsenal da Chelsea da Manchester United na gwada ƙwanjinsu a kan ɗan wasan Serbia Dusan Vlahovic mai shekaru 24 da Juventus ke son sayarwa, in ji TBR Football. Liverpool ta gabatar da tayi a kan ɗan wasanta na ƙasar Masar Mohamed Salah mai shekaru 32, in ji Athletic. Liverpool na kuma ƙoƙarin ci gaba da riƙe ɗan wasan Netherlands Virgil van Dijk mai shekaru 33 da na ƙasar Ingila Trent Alexander-Arnold mai shekaru 26 a sabon yarjejeniyar, in ji jaridar Star. Manchester City na son yi wa Liverpool fintinkau a yarjejeniyar sayen ɗan wasan Spaniya mai buga tsakiya Martin Zubimendi mai shekaru 25 daga Real Sociedad, in ji Football Insider. Crystal Palace na son sayen ɗan wasan Faransa mai shekaru 21 bayan Rayan Cherki daga Lyon da manyan ƙungiyoyi irin su Paris Saint-Germain da Borussia Dortmund ke rububi, in ji jaridar Sun. Aston Villa na cikin ƙungiyoyin Premier huɗu da ke kwaɗayin ɗan wasan Turkiyya da ke taka leda a Juventus, Kenan Yildiz mai shekaru 19 da ƙungiyarsa ke neman fam miliyan 66 a kansa, in ji Birmingham Live. Wacce da ita muka karkare shirin, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.